Ina fata Allah ya gafarta masa, Allah sa bakin wahala mu kuma tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
Umar Yahaya Malumfashi, wanda aka fi sani da Bankaura, Kafi Gwamna kuma a yanzu, sunan da ya shahara sakamakon shirin dirama ta Arewa 24 mai suna Kwana 90. Kafi Gwamna shahararren jarumi ne wanda ya naƙaltu wajen iya nuna bajinta a shirin dirama a arewacin Najeriya. Umar Yahaya Malumfashi wato Kafi Gwamna jami'in tsaro ne, domin kuwa ya yi aiki da hukumar kwastam ta ƙasa. Sannan kuma mai ƙoƙarin neman na kansa ne a fannonin kasuwanci iri daban-daban. Allah ya yi wa Alhaji Umar Yahaya Malumfashi rasuwa ranar Talata da daddare 27 ga watan Satumba 2022. Haifaffen garin Malumfashi ne da ke jihar Katsina, kuma mazaunin jihar Kano ne. Yana da kimanin shekaru 70 zuwa 75. Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya rasu bayan gajeruwar rashin lafiya sakamakon cutar olsa. Allah ya azurta shi da 'ya'ya da 'yan uwa tare da abokan arziki da dama. An shaida shi a matsayin mutum nagari kuma mai kishi, mai ƙoƙarin gyara da kula da ibada. Ya shahara a masana'antar Kannywood kimanin shekaru 30 kuma ya yi fice wajen ayyuka daban-daban. Ya kasance gaba wajen tallata sunan Kannywood tun lokacin da aka ƙirƙiri sunan.
Da addini da mutunci a aikace tamsiliyan, wanda duk wanda ya san shi haka, yau ga wannan bawa Allah mun rasa shi.
Umaru Fashi mun haɗu da shi sama da shekara 20 a wasanni tun a gidan talabijin na CTV, kuma muna nan tare shi har Allah ya haɗa mu da shi muka zama cikakkun abokai ko aminai. Yana zuwa wajena muna haɗuwa da shi, kuma na same shi mutum ne inda duk baka tsammaninsa to ya wuce. Domin tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da yake tare da jama'a, mai son jama'a. Ban taɓa ji yau an ce yana cacar baki da wani ba ko ana cacar baki da shi. Kuma kana yi masa wani abu zai zo ƙirƙiri ya gaya ma ya ce kayi kaza, kayi kaza. Amma fa daga wannan lokacin fa maganar ma ta wuce fa kamar ba ita ba. Ba shi da wannan. Mutum ne mai fara-fara, mutum ne mai jan hankali, mai son jama'a, mai wasa da dariya, mai kuma riƙo da addini. Gaskiya don ko ina muka je in dai lokacin sallah ya yi za ka ga cewa ya bar wannan abun ya tafi ya je ya yi gabatar da sallarsa ya gaida Ubangijinsa. Saboda haka mutum ne wanda yake duk inda ka ɗauke shi to gaskiya mutum ne wanda yake ka misalta shi da waɗansu mutane gaskiya wato yana da wuya. Domin ba shi da gefe, ba shi da ƙyashi, ba shi da munafunci. Ni dai a yanda na sani da wuya ka ce ka same shi ya je ya ce ai kaza. Ko kuka wani abu ne aka yi masa zai zo ya ce za mu haɗu da ya ce wallahi ka ji kaza, in ce kai haƙuri. Ita yanda rayuwar nan take mu bi ta a hankali. Komai zai shiga ya sauƙi, ce wallahi alhamdulillah an gama. To wannan yana da wannan ƙwarai da gaske. Ubangiji na roƙonka Allah ka yafe wannan ɗan taliki. Allah ya sa annabi ya san da zuwansa. Allah ya yafe masa, ‘yan uwansa da ‘ya'yansa da dukkan ‘yan uwansa, dukkan iyalinsa. Ina ba su haƙuri kuma ina musu ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ba su haƙurin ɗaukan wannan rashi da Allah ya yi.
Allah ya yi masa rahma, Allah kuma ya sa aljanna makoma.